Ne a nan? Kenan dama ba ɗana ba ne Ikaris, da na zata shi ne. Da kyau, da kyau Kratos, tabbas na san da cewa kana da ikon guguwar ƙanƙara. Dole ne ya kasance ka kawo ƙarshen kunama, saboda wannan ikon dusar ƙanƙara shine ya kasance sirrin Labrich. Domin kuɓuta daga nan dole ne ya kasance ka haɗa ma'aunan ƙofofin da kyau Kratos, na ga ma ka fara haɗa su domin na ga sun fara motsawa. Yin amfani da ikon Boreas ne kaɗai zai sa ka haɗa abubuwan yadda ake da buƙata Kratos. Amma kuma ka sani na san kai ne nan wanda ka ɓatar min da yarona daga duniya. Ina yarona Kratos? Ina yarona? Ina yarona?
Ina so ka sani ɗanka ya daɗe da mutuwa, Daedalus.
Yanzu kenan kana so ka gaya mini cewa yarona ya mutu. A'a, a'a, a'a! Yanzu dai ta tabbata cewa dole sai na ɗauki ikon wuta na ruwa na Hadisan da kuma ikon guguwar ƙanƙara domin in dawo da ɗana ya zama mai ƙarfin iko. Kuma iko ne da zai iya ganin bayan duk wani sadauki da yake a cikin duniya. Sarkin sadaukai shi ne wanda ya ɗaure ni a nan. Ina son in gina ɗakin da zan zauna ne domin in jira dawowar ɗana. Kuma tabbas ta tabbata cewa idan na ɗauko ikon wuta na ruwa na Hadisan ɗana zai dawo. Wayyo ɗana, Allah sarki ɗana zai dawo. Menene kake so ka aikata min ne? A? Dan Allah kada ka aikata min haka. A'a, a'a Spartan.
Pandora, menene kuma ya faru da ita haka?
Duk da ya kawo ni a nan ya ajiye ni tsawon lokaci, hakan bai hana shi ya sheƙe min mahaifina ba kawu.
Ki kwantar da hankalinki.
Kuma sannan na ji ya ce kai ma zai kashe ka.
Ba zai iya ba. Amma ya zama dole mu bar wannan wajen yanzu.
To shi kenan, zo zan iya nuna maka hanya kawu. Kawu, ka taimaka min in hau, don Allah. Da alama da akwai wani a nan. Kawu! Kawu! Ka taimaka mini! Ka yi maza kawu! Na gode! Kawu, ina so ka ɗan jira ni ko ni zan iya buɗe kejin. Da alama ko ni da kaina zan iya ‘yantar da kaina daga wannan halin da nake ciki. Kai dai kawai ka jira ni kawu. Sai dai na ga wani abu da ban san ko menene ba, amma na ɗauka zan tafi da shi domin in yi bincike in gane ko menene. Mai yiwuwa yana da amfani a nan gaba. Ah! Taimako! Kawu, don Allah! Wayyo Allah na! Ka taimaka min kawu! Kawu! Taimako! Kawu, ka yi sauri ka taimaka min don Allah! A taimaka min!
Lafiya, za mu iya tafiya kawu. Na gode sosai kawuna.
Na yi nisa sosai na ganin cewa na kawo ƙarshen fansata Pandora. Na tabbata a ƙarshe ba za ki taɓa yi min godiya ba.
Duk da ya kasance ni ɗin ƙaramar yarinya ce, amma na gane abin da kake nufi kawu. Na ga irin waɗannan abubuwan da yawa, don haka bana tsoro, kuma tabbas na gane abin da kake nufi. Na ga lokacin da Zeus yake ta yi wa mahaifina azaba yana ta dukansa. A lokacin na ji kamar in rama masa, amma sai na ji tsoro.
Ina so ki sani Hephaestus ya yi duk abin da ya kamata ya yi domin ya baki kariya Pandora.
A'a, wannan duk ya kasance laifina ne da na kasa ba mahaifina kariya saboda tsoro. Tsoro kuma ya kasance kamar duhu ne. A cikin duhun nan tabbas na ji abin da aka faɗa a kaina. An ce ni dodanniya ce kashishiya.
Ina so ki sani kalmomi su ba sa nufin komai.
Wataƙila a cikin kalmomi waɗanda suka tsorata ni, wataƙila tsoron ya bi jikina ya mamaye kuma ya mamaye gaba ɗayan jarumtata. Jarumta ita ce ta kasance take ba mu ƙarfi kuma ita ce ta kawo mu zuwa nan ba?
Tabbas haka ne, gaskiya ne Pandora.
Idan dai har jarumta za ta iya baka irin wannan ƙarfin, to ai shi ne irin abin da muke faɗa da shi a lokacin da muka rasa komai.
Tabbas wannan shi ne abin da ya kasance jarumta tana bayarwa, ya kamata a ce kin riƙe wannan yarinya.
Gaskiya ne, sakaka ce kawo Kratos, saboda mahaifina ya taɓa gaya mini cewa yana kiyaye ma'auni na iko a cikin Olympus. Kenan abin nufi za ka fasa ita wannan sakaka ne domin ka tada Labyrinth.
Ki jira ni a nan, zan dawo.
Spartan, kada ka bar kowa a cikinsu, ka kashe su!
Zeus ya riga ya sani, saboda har ya turo da mutane a kama ni. Har yanzu ina nan inda kace in tsaya, Kratos. Da Allah ka taimake ni, kawu Kratos.